Tsohuwar jarumar Kannywood Halisa Muhammad tana cikin tsananin buƙatar taimako. Wani maha'inci ya zambace ta a yayin da take fama da cutar kansa. Akwai buƙatar hukumomi shiga cikin al'amarin nan su nema mata haƙƙinta. Bari ku ji abin da take faɗa da bakinta. Hajiya Halisa, bismillah.
Yanzu shi kenan, yanzu shi kenan, kuna kallo mutumin nan ya zalunce ni, ba za a karɓar min hakkina ba, sai in na mutu a zo a dinga cewa an yi kaza, an yi kaza, amma ya danne min hakkina, kuma an min laifi a ce ba zan yi magana ba. Haka ake yi? Ba a taɓa yin haka ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce wannan? A cikin wani gari muke? A duniya muke fa, a Kano muke, gari mai adalci, gwamna ma mai adalci. Mai girma gwamna, ka fito ka shiga maganan nan don girman Allah. Sarkin Kano, ka shigo ka shiga maganan nan. Duk wani wanda yake da hannu a ƙasar nan, na roƙe ku Allah da Annabi, ku fito ku karɓar min hakkina a wajen wannan bawa na. Allah ya Ubangiji, ka karɓar min hakkina a hannun Bashir, ya rabbal alamina. Allah ka tona masa asiri. Duk wanda yake da hannu a zaluncin da ake min akan wannan kuɗi nawa, Allah ka karɓar min hakkina, ya rabbal alamin.